Daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Luis Campos ya bayyana ya tuntuɓi ɗan wasa Lionel Messi game da kwantiraginsa, idan dai har ɗan wasan yana son zai ƙara kwantiragi, to ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain suna son ya sabunta kwantiragi har tsawon shekaru 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Luis Campos ya bayyana ɗan wasa Lionel Messi yana da gudunmawar da zai ci gaba da ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan har nan da shekara 3, inda ya bayyana duk da shekarun ɗan wasan sun kai shekaru 35, Lionel Messi yana da gudunmawar da kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai ka iya amfana da wannan gudunmawar tashi. Luis Campos dai suna son kwantiragin ɗan wasan idan ya ƙare ƙarshen shekarar 2023, Lionel Messi ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain har zuwa shekarar 2026. A nan ma Darakta Luis Campos ya bayyana ɗan wasa Neymar bai cimma yarjejeniya da kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ba domin barin Paris Saint-Germain kafin a rufe sauya sheƙar 'yan wasanni. Kawai rahotanni ne na ƙanzon kurege da ake ta alaƙanta ɗan wasan da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya bayyana ɗan wasan yana da gudunmawar da zai ci gaba da ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa 100%. Luis Campos ya ƙara da ɗan wasan ba shi da wani saɓani tsakaninsa da ɗan wasa Neymar da ake ta jita-jitan cewa ɗan wasan ba sa ga maciji da ɗan wasansa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain, inda ya bayyana kawai rahotanni ne na ƙanzon kurege da masu rahotanni ke yaɗawa domin haɗa ɗan wasan da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe. Kuma ya bayyana Kylian Mbappe bai bayyana wa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain yana son a saida ɗan wasa Neymar ba, inda a kwanakin baya aka dinga jin rahotanni ɗan wasa Mbappe ya bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain ta saida Neymar. Liverpool ta ƙaryata rahotannin da ake cewa ɗan wasa Arthur Melo za ta mai da shi a watan Janairu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool ta tabbatar da ɗan wasan za ta ci gaba da barinsa ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har ƙarshen kwantiraginsa na shekarar 2023. Idan ɗan wasan ya ci gaba da nuna kansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, to Liverpool za ta ɗauki ɗan wasan a mataki na dindindin, ba za ta je ta lalubo wani ɗan wasa na tsakiya ba. Liverpool dai ta ɗauki Arthur Melo daga Juventus kafin a rufe sauya sheƙar 'yan wasanni da kwana guda ɗan wasan ya tabbatar da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool daga Juventus ɗin, sai dai kulob ya bayyana yana buƙatar lokaci. Sergino Dest ɗan wasa ne da ya sauya sheƙa daga Barcelona zuwa AC Milan a mataki ba da shi, amma Xavi ya hana ɗan wasan ba. An zaɓi ɗan wasa Erling Haaland a matsayin gwarzon ɗan wasa na watan Agusta. Ɗan wasan ya kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na tsawon wata guda, inda ɗan wasan ya kasance ya doke abokanan karawarsa na gasar Firimiya. Ɗan wasan dai ya samu nasarar zura ƙwallo tara a wasanni guda takwas da ya fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gasar Premier League. A cikin wasannin da ɗan wasan ya fafata har da wasan da ya kasance ya samu nasarar zura ƙwallo guda uku a wasa rigis, abin da ake kiran shi da hat-trick. Sau biyu ɗan wasan ya samu nasarar zura ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City. Ana ganin wannan ɗan wasa idan ya samu shekaru a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ka iya karya wasu tarihika na wasu manyan 'yan wasan da suka fafata a gasar Premier League irin su 'yan wasa Luis Suarez har ma da ɗan wasa Rooney na ƙungiyar ta Manchester United. Mikel Arteta shi ya kasance gwarzon mai horarwa na watan Agusta bayan kasancewar ɗan wasa Erling Haaland na Manchester City. Mikel Arteta dai shine mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. An zaɓe shi a matsayin gwarzon mai horarwa na watan Agustan da ya gabata bayan nasarori da ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa ta samu ta Arsenal na tsawon wasanni huɗu a jere. Sai dai daga bisani ƙungiyar ƙwallon ƙafan Manchester United ta doke ta. Duk da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal ita ce kan gaba. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sampdoria ya bayyana tun da ɗan wasa Harry Winks da ya zo daga Tottenham ya samu nasarar ɗaukan horo ne sau ɗaya da raunin da ya samu, kana ya ci gaba da fafatawarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sampdoria. Mai horarwar ya bayyana wannan duk Sampdoria za ta ɗauki ɗan wasan a mataki na dindindin. Kepa Arrizabalaga ya bayyana ya samu damar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba ɗaya ba ba biyu ba bayan buɗe sauya shekar 'yan wasanni. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ita ta hana ɗan wasan barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda mahukuntan suka bayyana wa ɗan wasan yana da gudunmawar da zai ci gaba da ba ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda shi sa ɗan wasan ya bayyana ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea tsoho Thomas Tuchel shi ya bayyana wa wannan ɗan wasa ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Tun bayan tafiyar mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea Mendy rauni, Kepa Arrizabalaga shi ya kasance mai tsaron raga namba ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafan.
Ana ganin idan ɗan wasan ya ci gaba da jajircewa ka iya karɓe namba ɗayan daga gun ɗan wasa Mendy bayan zuwan mai horarwa Graham Potter. Chelsea, Liverpool har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United duka na zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Jude Bellingham. Bellingham dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola a satin da ya gabata bayan sun fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ya bayyana ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasanni na tsakiya waɗanda a duniya nan gaba sai an zo ana faɗar su. Chelsea ta shiga zawarcin wannan ɗan wasa bayan Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun jima suna zawarcin wannan ɗan wasa matashi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Abin tambaya shine ƙungiyar ta Borussia Dortmund ka iya rabuwa da wannan ɗan wasa a ƙarshen shekarar 2023 ko kuma za ta ci gaba da kasancewa da shi. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na gaba Kylian Mbappe ya shawarci ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain idan dai ɗan wasa Lionel Messi bai sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba ya bar, to ba makawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na gaba Harry Kane domin su maye gurbin ɗan wasa Lionel Messi da shi. Kylian Mbappe ya bayyana Harry Kane yana da gudunmawar da kuma jajircewar da zai ci gaba da bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sabida Mbappe ya bayyana Harry Kane ba ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ba za ta so ta ɗauki ɗan wasan ba. Daraktan Paris Saint-Germain Luis Campos ya bayyana sun yi duk abin da za su yi domin ɗaukan ɗan wasa Milan Skriniar daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, sai dai ba su da damar sa wa ɗan wasan ra'ayin ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafan saboda yana da kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Sai dai ya bayyana za su ci gaba da fafatawa domin ɗauko wannan ɗan wasa idan dai har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta rabu da ɗan wasa Sergio Ramos a ƙarshen kwantaraginsa, to ba makawa za ta je ta lalubo ɗan wasa Milan Skriniar domin ta maye gurbinsa da wannan ɗan wasa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya Luis Enrique ya bayyana Ansu Fati ba shi da gudunmawar da zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu, shi sa ma ba su kira wannan ɗan wasa domin fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Switzerland har ma da ƙasar Portugal a wasar cin kofin UEFA Nations League ba. Luis Enrique ya bayyana ɗan wasan ya gayyace shi a watan Jun domin fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, sai dai ɗan wasan ya zo ya ba su gudunmawa, inda mai horarwa ya bayyana ɗan wasan ma baya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona 100%, shi isa ba su mai da hankali wajen kira ɗan wasan ba. Ya bayyana idan ɗan wasan ya gyara ƙwallonsa ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, to ba makawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya za ta kira shi domin buga gasar cin kofin duniya, inda ya bayyana idan ɗan wasan kuma bai haka ba, ba fa inda za su tafi da shi a ƙasar Sifaniya. Matashin ɗan wasan Barcelona Gavi na tsakiya mai shekaru 17 ya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har na tsawon shekaru 5. Ɗan wasan an cimma yarjejeniya da dillalinsa da kuma ƙungiyar ta Barcelona akan ƙarin kwantaragin shi. Ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasannin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take alfahari da su a yanzu, musamman mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona Xavi, domin ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasanni 11 da Xavi ya yarda da su kuma yake fitowa da su a kowane irin wasa da zai fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Ɗan wasan idan kwantaraginsa ya ƙare, ɗan wasan ya kasance ma yana da shekaru 22 nan gaba, kana kwantaraginsa ya ci gaba da ƙarewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan sun buɗe tattaunawa da ɗan wasa Rafael Leao domin ya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Rafael Leao dai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama a nahiyar Turai na zawarcinsa, musamman Chelsea da ta miƙa zawarci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan akan ɗaukan ɗan wasan. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AC Milan ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ta turo akan ɗaukan ɗan wasan. Ɗan wasan dai ka iya amincewa ya karɓi kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AC Milan domin ya sabunta kwantaragin. Maldini ya bayyana ba iya Rafael Leao ba, har da Ismaila Bennacer ma duk za su sabunta kwantaragin su. Tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Bromwich Albion, Watford har ma da Manchester United Ben Foster ya tabbatar da jingine safarsa. A jiya Juma'a ɗan wasan ya tabbatar da ya ajiye safarsa da fafata wasa. Yana da shekaru 37. Mai tsaron ragar dai ya kasance da Manchester United na tsawon wani lokaci, kana da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya sauya sheƙa zuwa Watford. Olympiacos ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Didier Semesesko daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim da ke ƙasar Germany. Ɗan wasan dai ya bi sauran 'yan wasanni irin su James Rodriguez, Bakambu har ma da ɗan wasa Marcelo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Olympiacos dai ta ɗauki waɗannan 'yan wasanni domin tunkarar gasar Europa League da ke ƙasar da kuma gasar League ɗinsu na ƙasarsu.